Ina mamakin ma wanda yake cewa duk abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, biɗa ne, amma yake maganar hadisi sahihi, hadisi hasani, hadisi da ifi. Domin wanda ya fara raba hadisi ya zuwa hadisi sahihi, hadisi hasani, hadisi da ifi shine Imamu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi shine ya fara wannan. Imamu Tirmidhi kuwa yau shekararsa 1201 da haihuwa. Kafin Imamu Tirmidhi duniya bata san hadisi sahihi ba, bata san hadisi hasani ba, bata san hadisi da ifi ba. Inda za a tayar da sahabi yau misali, a ce yau Allah ba abin da ba zai iya ba, ya tayar da Sayyidina Abubakar, sai a ce wa Sayyidina Abubakar wannan hadisin sahihi ne, abin zai zama bako ga Sayyidina Abubakar. Ina fata gane. A samu wani tabi'i kamar Alhassan al-Basri nan, a ce mai wannan hadisi hasani ne ko sahihi ne, zai ji me kake magana. A samu tabi'u tabi'i na kamar Imam Malik, a ce mushi mene wannan hadisi kaza ne, to zai tambaye ka shi Imam Malik, in kai mai cewa wannan hadisi kaza ne amma kuma ka gina akan cewa duk abin da annabi bai masa bai ba su yi ba biɗa ne, Imam Malik zai tambaye ka to ai wannan maganar hadisi kaza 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 ai ta zo ne daga Imamu Tirmidhi. Ina fata an gane. Imamu Tirmidhi ya fara. Sannan kafin mu je tabbatar da hujja kan hadisin sahihi ne ba ma da ifi ba, menene hukuncin shari'a akan hadisin da ya tabbata da ifi ne? Me hukuncin aiki da shi? Shikenan da an ce hadisi da ifi ne sai ayar? Shin annabi bai faɗa ba ne? In an ce hadisin da ifi ne an yadda shi, to kafin haihuwar Imamu Tirmidhi me matsayin hadisi? Kafin a raba a ce wannan hadisi da ifi ne, wanda ma ya kirkiro abin kan a haife shi, misali Imamu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi almajirin Imamu Bukhari ne. Sai a ce to kafin haihuwar Imamu Tirmidhi shi da ya fara raba hadisi zuwa sahihi, hasani da ifi, to meye matsayin hadisi? Idan ka ce hadisin da ifi ne saboda isnadin shi akwai wani, misali a isnadin hadisin akwai Zubairu, misali, saboda Zubairu kaza ne, Zubairu kaza ne, Zubairu ne kenan ya sa hadisi ya zama da ifi. To kan a haifi Zubairu fa yaya hadisin yake? Tunda Zubairu ne ya ɓata isnadin, to kan a haifi Zubairu fa, kan haifi Zubairu fa.